Daga cikin ceton da Allah ya ware mashi kadai zai yi, banda wannan da ake cewa ash-shafa'atul uzma, shi zai nemi ceto ma Allah, shine zai tafi ya je ya haɗu gaban al'arshin Allah, yewa Allah kirari, yewa Allah kirari, ya ce da wasu kalmomi da a lokacin aka yi mar installing ɗinsu, shi ma da bai san su ba. Bayana kirari yana kirari, sai Allah ya ce da shi irfa ra'sak sal tu'ta ishfa tushaffa, daga kanka ya Muhammadu, roƙi mu baka, ka nemi ceto mu baka ceta. Kaga shi annabi ma sai ya nemi ceto kuma an bashi ceta. Shi za Allah ya ce wa ya isa ya ceto a gabansa illa min ba'di izni, in ba bayan ya mar izini ba. Amma ba kaga duk wannan akwai shehun da in ya je annabi yana can yana neman izini, shi kuma yana takwasan mutanensa a babban riga yana kai su aljanna. Kaga kuma da kanku kun yi dariya. Wallahi da kanku kun yi dariya. Ka kalli mu ci gaba. Bayan wannan ceton to ga wani ceton. Fa yazhabu ila aljannati, annabi zai tafi aljanna qabla al-anbiya'i, kafin sauran annabawa. Wa qaulul khazin lahu, da kuma faɗin mai gadin aljanna da zai gaya wa manzon Allah. Idan annabi ya je bakin aljanna, bayan an fama yin hisabin, an ƙetare siraɗi, annabi ya yi meeting point shi da sahabinsa, ya ce mu gama a lahira. Ya ce ya Rasulallah a ina? Ya ce ka neme ni a wurin mizani wajen auna ayyukan bayi, an bana nan ka neme ni a gindin siraɗi. A wani hadisin annabi ya ce za su je ne annaba su taru suna rabbi sallim rabbi sallim. In an zo wucewa ta siraɗi suna ta roƙon Allah a bar su su wuce, rabbi sallim rabbi sallim. Amma mutum 1000 suka hau, 999 ne za su rubuta, su ne kasan wuta, ɗaya ne zai wuce. A hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A can gumfan aka ce wa annabi nemi ceto mu baka, kawai yana ɗago kansa sai ce rabbi ummati, Allah al'ummata. A gaskiya ni ne zan fara lissafo ‘ya'yana da iyayena, duk in suka wuce sai ce kuma al'ummata. Amma kaga annabi sallallahu alaihi wasallam, ina gaya mutane ko ba don komai ba a iya hadisin shafa'a ya kamata ka ƙi bin kowa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk inda zai je ya fifita wani nasa ba haka ike yi ba, al'ummarsa ike cewa. Amma kawai zai ka je ka samu wani ɗan damfara wai shi kake bi. To bayan an ƙetare siraɗin ma ba wanda ya isa je ya shiga aljanna, sai annabi ya zo zai kama abin ƙofar aljannan ya ƙwanƙwasa musu. To shine mai gadin aljannan a nan wajen Ibn Kathir ya ce wa ƙaulul khazinu lahu, da abin da mai gadin aljanna zai ce da shi, bika umirtu, da kai aka yi mun umarni. Ka san su mala'iku bayan da ka san wannan harkar wayoyin ne fa da password fa programming ne, duk abin da ba su san shi ba ba za su saurare shi ba. Shine bika umirtu, kai ne password din, kamar haka yake so ki gaya, da kai aka umarce ni kaɗai zan saurara. La aftahu li ahadin qablaka, kar in buɗe wa kowa kafin kai. To ta ina wancan mai babbar rigar zai shiga? Shi ya sani gaskiya. Amin.